A tsara musu an yi shari'an daban-daban. In sun ɗauki wannan, aka ɗan rage mishi ƙarfi, suka saba, sai a ƙara gaba, ƙara gaba, har a ce sai ne duka. Wannan shine hikima. Ka kenan ko kai yanzu zaka zo kai da'awa wannan salafiyar da muke cikin ta, ka ce zaka kawo ta dukkan ta a lokaci guda ga mutane waɗanda suke suna sha'awar sunna amma ba san usul salaf, waɗanda suke suna sha'awar sunna ba san littafai da sunna ba na hakikatan, suna sha'awar sunna amma sun taso a cikin bi'a da wa'azin da aka taso a cikin irin wa'azi ne na zafin kai. A lokaci guda ba za ka iya kawo shi a lokaci da aka gane, mataki mataki sai sa suna ɗin daga. Na sha bayanin wannan. Har yanzu akwai waɗanda suke babban littafin tauhidi a wajensu kitabu tauhid, in an ƙara Fathul Majid. Bayan abin da yake cikin littafin shine littafin da yake magana akan ilmin uluhiyya da rububiyya, sai sashi na al-asma wa sifat. Wannan abin da ya zo da shi kenan, amma kuma bai iya bai mayyaze wanda yake da karatu ya karanta zai gane ba, amma mutum ba zai iya karanta zai iya mayyaze tsakanin wannan aqida na khawarij, wannan murji'a, wannan jahmiya, wannan mu'tazila, ba zai gane haka nan. Dan ko su wa'annan kungiyoyi din zaka tadda suna wa'azi akan tauhid da uluhiyya, na magana istighatha, isti'ana, addu'a, an-nazar, an-nahar da sauransu, duk Allah ake wa. Duk sai da duk suna yi duka. In ka cire sufai, duk suna wa'azi akan wannan, sun yadda Allah yake kashe, yake kira, yake talautawa. Amma kuma akwai inda za a shiga ciki wajen arkanul Islam, musamman maganar Allah wajen sunayen Allah da sifofin shi. An mai janna abin da yake banci Allah din da kuma magana Allah shi kai shi da abin da ya kama da wannan abubuwan nan, sai akwai littafin da zaka ɗauka ka karanta, mutane ba su sani. Zaka mataki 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 za a kai inda ake so a ji. Za a ba a dunkule ake kawo da awa zuwa ga mutane ba, ba za su gane. A ɗauki ahammu, sannan al'ahammu fal muhimmu, ana tafiya misali kenan, ana tafiya, ana tafiya sannan har a je inda ake so a je, har a cimma abin da ake so a cimma. Za a samu wannan insha Allah. An bin jannan ko?
لأنه لو حرم الله عليهم شرب الخمر
Da Allah ta'ala ya haramta musu shan giya da cin riba,
وأكل الربا وأمرهم بالصلاة
Allah za ta to ku daina shan giya, ku daina cin riba, ku zo ku yi sallah.
والزكاة.
Kuma riban nan ta samu kuɗi a cikin ta ba. Sai kuma sai an hana riban ko kawo zakka. Kaga ai magana za ta tafi misali kenan ko? Wa haka za har zuwa dai ƙarshen umurce umurce da hane-hane wanda shari'a ta bi ta zo da shi.
إلى آخر الأوامر والمناهي التي جاء بها الشرع الإسلامي لما أجابه أحد.
Da wani bai amsa manzo Allah inda haka aka zo, da wani ba zai amsa kira manzo Allah. An bai jannan ko? Aga kun kanta hadisi da a cikin Musnad inda take tsohon hadisi da wani sauri ya zo yanzu manzo Allah yana buƙata zai shiga musulunci, amma ya fita ba zai da ya ce menene ce zina. Manzo ake musulunta sai ce yi mai ce ba ce musulunta ne, sai musulunta ce zauna. Wannan zan za ta so kai kana so ai da mahaifiyarka, haka masu wurin mutane ba su ai mahaifiyarsu. Kana so ai da ƴar uwarka, ta haka masu wurin mutane. Diyarka ba haka masu mutane kwani shi duk wacce za ta yi zai ta ko diyar wani, ƴar uwar wani ko uwar wani, haka nan misali. An yi wannan magana mai daɗi har kawai ya nisantar da kashi daga wannan abu. Ya musulunta ko da a ce ya je shi ko da gaji nan yanzu musulun da yanzu na sabon Allah ne. A hankali a hankali a hankali a hankali zai bar shi wata rana. Zai bari. Min man wata suke cewa saurin da ya taso suna ta shagun na sha.